Mana ba abubuwan da muke iya ji muke iya riska da hawas ɗinmu ba ne kaɗai, a'a, ya wuce wannan marhala ɗin. Sai ke cewa la nash'atu shahada, ba wannan duniya ba kenan, ba al'amarin da ya shafi mahsusat ba. Tunda kamar yadda muka gani da su ne Allah madaukakin sarki yake saukar da ruwan sama, wanda wannan mawara a zalika ne, mawara al-madda. Jayyid. Sai ke cewa wata asisan alama ta kaddama. To yanzu in muka gina akan abun da ya gabata ɗin nan, sai ke cewa fa nahnu na'taqid, yanzu ne natija zai bayyana. Yanzu a taƙaice mun ga mun fahimci wane ne imami a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, wani kallo makarantar Ahlul Baiti ke yi wa imami. Dan haka to a nan sai mu gina, daga nan ne za mu iya ginawa. Sai mu ce wata asisan alama taqaddama, in muka gina akan abun da ya gabata, fa nahnu na'taqid, muna da itiqadi, muna kudurta cewa annahu, cewa la yumkinu alwuquf ala falsafati ma ishtaratnahu fil imama min al-isma, bima'ana ba zai taɓa yiwuwa mutum ya fahimci abun da muka sharɗanta na abun da ya shafi imama ba, sai dai idan ya fahimci wane ne imami a wurinmu, kamar yadda zai bayyana. Sai ke cewa wasu sharuɗa muka sharɗanta, dole ne ya kasance min al-isma, dole ne ya kasance ma'asumi ne, wan nas, dole ne ya kasance manzon Allah ne ya ayyana shi sallallahu alaihi wa alihi, wa daimuma, da kuma ya zama da cewa tabbacacce ne, wal ilmin khas, ya zama kuma yana da keɓancaccen ilimi wanda ba a makaranta ya koyo ba. Sai ke cewa illa idza adrakna al maham wal mas'uliyat allati untiyat bidawr al imama wal khilafa fi nadariyyati al qur'an. Sai idan bi ma'ana yaushe ne za mu fahimci haƙiƙanin ma'anan hikima da ke cikin waɗannan abubuwan da aka sharɗanta? Ba zai taɓa yiwuwa mu fahimce shi ba sai mun riski wane ne imami a Alƙur'ani mai girma, wane ne khalifa a Alƙur'ani mai girma, sannan ne za mu iya fahimtan me yasa 'yan Shi'a suka ce sai ya zama ma'asumi, me yasa 'yan Shi'a suka ce sai ya zama yana da ilimi keɓancacce, me yasa ma 'yan Shi'a suka ce dole Allah ne maɗaukakin sarki zai ayyana shi ta hanyar akan harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kenan. Sai ci gaba da cewa Qur'aniyya wa khususan ma nastalihu alaihi bid-dawr wujudi, wanda wannan insha Allah ta'ala ƙarishi akan wannan shine zai zo, ma'ana ci gaba da wannan bayani din shine zai kasance karatunmu na gaba insha Allah ta'ala. Zai zama da cewa mun dakata a nan saboda gudun tsawaitawa. A taƙaice abin da muka riska a wannan zama din shine kamar haka. Yanzu mun fahimci haƙiƙanin wane ne imami a makarantar Ahlul Baiti alaihi musallam ta hanyar ayoyin Alƙur'ani mai girma da muka karanta, inni ja'iluka linnasi imama, wadda matsayi ne da aka ba Annabi Ibrahim bayan annabi ne, sannan khalili ne, sannan cikin ulul azmi minar rusul, sannan aka bashi imama. Samu ga wannan ba matsayi ba ne na wasan gaske, ba matsayi ba ne na wasa, ba matsayi ba ne dan ƙarami, ba matsayi ba ne da mutum zai iya riskansa iri na irinka. Matsayi ne da Allah madaukakin sarki kawai shine zai iya gane ya ayyana wanda ya cancanci ya zama wannan, ya tsayi da wannan mas'uliyya, kamar yadda ya bayyana a cikin Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki shine mafi sanin haifu ya ja'alu risalata, shine mafi sanin a ina zai ajiye saƙonsa. To tunda wannan ko saƙo ne nasa, to kaga shine mafi sani, shine mafi cancantan ya zama da cewa ya zaɓi wanda zai tashi da wannan ayyuka ɗin. A dunkule, duk wani rahama, duk wata rahama da Allah Maɗaukakin sarki zai saukar, to yana saukarwa ne ta hanyar wannan annabi ɗin ko ta hanyar wannan imami ɗin. Shi yasa Imam alaihi salam, Imam Amirul Mu'minin, da kuma ina ga Imam Sadiq ne muka gani, yake bayyana mana cewa ba dan samuwan imami ba da wannan ƙasa ta rufta, da sama ta faɗo. Don haka al'amarin imami, yadda muke ganin imami a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ya fi ƙarfin abin da ya shafi hukuma da siyasa da abin da ya kama da haka. Don haka dole ne, shi yasa ya zama na cewa mu a wurinmu mun sharɗanta waɗannan abubuwa. Dole ne ya zama masumi, dole ne ya zama kaza, dole ne ya zama kaza. Saboda mene? Ayyukan da zai tsayu da su, ayyukan da suke da irtibati da shi, wani alaƙa ne da Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. To kaga wannan ba kowa da wane da wane da wane ba ne ya kamata a ce mun yi tunanin jingina su zuwa ga wannan mas'uliya din. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma biya mana dukkan bukatunmu, ya ƙara tabbatar da mu akan wannan shari'a din. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.